Down.
Calm down. What if I ruin everything? Auntie Amina is coming. Just pass the beef and dawa dawa cubes. No, Hassan! With Mr. Chef, it's a two-finger crush.
This is a true taste of home.
And culture.
Chef of life.
Wani kwai mai gane ba. Yi zaman ka, yi kira sanata ya tsaya ma. Ai, Dauda. Bakin gulbi ba wajen wasan yaro ba. Dauda, kashin bakin kura mai kana abokin gaba. Mai dokan bacci shi ma mai zirin tsaba. Mai dokan bacci shi ma mai zirin tsaba. APC. Wani kwai bai gane ba. Yi zaman ka, yi kira sanata ya tsaya ma. Ai, Dauda. Bakin gulbi ba wajen wasan yaro ba. Dauda, kashin bakin kura mai kana abokin gaba. Mai dokan bacci shi ma mai zirin tsaba.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa kuma a daidai wannan lokaci kuma a cikin shirinmu na Gani Ya Kori Ji. Shirin Gani Ya Kori Ji shiri ne wanda ke shiga lungu da saƙo domin zaƙulo ayyukan da mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya ayyana a cikin shekara 2. A yau shirin kuma kacokan ya tare a makarantar Zakas, inda za mu kawo muku irin sabanta ta da aka yi da kuma hira da shugabannin makarantar da kuma su kansu waɗanda aka yi aikin don su, ɗalibai.
Mai dokan bacci shi ma mai zirin tsaba. Mai dokan bacci shi ma mai zirin tsaba. APC.
Bayan mun shigo a cikin wannan makaranta, mun ka samu shi shugaban wannan makaranta, inda ga tattaunawa da muka yi da shi, inda ya kada baki yana faɗa mana albarkacin bakin shi game da wannan ayyuka da mai daraja gwamna ya yi musu.
To, sunana Nura Salihu Anka.
Ranka daɗe, gashi kai ne shugaban wannan makaranta. A wannan lokaci na mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, da mi da mi kuka amfana a wannan makaranta?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, gaskiya wagga tambaya tambaya ce mai muhimmanci, amma dai ansarta tana da yawa. Wallahi ansarta tana da yawa. A tambaye ka cewa me mun ka unhwana, kusan in ce mu mun unhwana, mun unhwana, mun unhwana, kuma muna cikin unhwana. A farko dai, ko da gwamnatin wanga bawan Allah ta zo, ya iska wagga makarantar irin ta kusan rugujewa, amma dai yanzu kila kun shiga kun gani, makaranta kusan ta koma sabuwa. An canza muna ɗakin kwanan yara ɗalibai, ya koma sabo. Azuzuwan, kusan kaso 70 na azuzuwan mu sun koma sabbi. Sauran da ba su koma ba kuma su ma ga su na yanzu ana aiki. Nan baya da ni ma kuna ganin ga admin block nan, shi ma sabo ne ake mana. So bayan haka nan ma kuma, ko da ya zo, mun daɗe wannan makarantar tana fama da rashin kwasa-kwasai na national. Kuma cikin ikon Allah zuwan shi ya ba da kuɗi, ya ba mu makudan kuɗi. Mun kirawo hukumar ta ƙasa wadda take ba da kwasa-kwasai na national, ta ba mu sabbin kwasa-kwasai national guda 10. So saboda haka wagga ansa ta kawai, wallahi mu mun unhwana. Kusan ina ganin kila duk wanda ya unhwana ga gwamnatin baran mu ne. Mun unhwana, mun unhwana sanadiyan wannan gwamnatin. Wannan makaranta kusan yanzu kusan ta samu duk abin da take buƙata, illa dai kawai ya rage gare mu, mu da ma'aikata, mu kuma mu yi musu adalci, mu tsaya mu yi abin da ya dace.
A ranka ya daɗe, ya ka ga su 'yan kwangilar da ke gudanar da wannan aiki?
To, alhamdulillahi, gaskiya suna ƙoƙari. A wannan aikin ma yanzu haka da suke yi na wannan admin block, sun tabbatar mana da cewa cikin wata mai zuwa insha Allahu za su kammala shi. Aikin su yana tafiya daidai kuma aikin su yana kyau sosai, alhamdulillahi.
Wani sako gare ka zuwa ga al'umma ko musamman ma ɗalibai?
To, na farko sako ga al'umma. Yanzu dai muna shekara ta 2026. A nan gaba kaɗan za mu shiga shekarar zaɓe. To, ba siyasa ba, don ni ba ɗan siyasa ba ne, amma dai saƙona ga jama'a, duk mutum wanda zai zo ya iske irin wagga makaranta yadda take, ya canza ta ta koma sabuwa haka, to lalle mutum ne wanda gaskiya ya kamata jama'a su dibi aikin da yake yi kuma su ba shi goyon baya don ya ci gaba da wannan aikin na shekara 8 ko ma fiye da haka nan. Shi sakona ga al'umma. Sakona kuma ga ɗalibai, to da can dai makarantar mu national diploma guda gare ta, to yanzu ga ta ta samu 10, kuma sanadiyar shi wannan bawan Allah, wannan gwamnan. Na farko ya sabunta mana makaranta. An sabunta mana ɗakunan kwana, an sabunta mana azuzuwa. Makarantar mu bata taɓa sanin ana yi ma makaranta tituna irin haka ba. An yi mana tituna. To kuma yanzu ga shi nan, sama da komi duka za a yi mana admin block, ga shi nan an kusa karewa. So hani a sakona ga ɗalibai, su mai da hankali su zo su ci gajiya da amfanin wannan abubuwan da wannan gwamna ya yi mana. Akwai sabbin kwasa-kwasai guda 10 da sanadiyar shi aka samu, waɗanda da babu su. To su zo su ci amfanin waɗannan kwasa-kwasan don su samu damar guraben karatu na manyan makarantu bayan sun kare daga nan. Alhamdulillah.
Ranka ya daɗe, muna godiya.
To madalla.
Daga nan kuma mun samu jin ta bakin wani malami a cikin wannan makaranta, inda shi ma ya yi tofa albarkacin bakin shi game da waɗannan ayyukan alheri da mai daraja gwamna ya yi masu.
Sunana Anas Hashimu Bakura, ma'aikaci a Zamfara College of Art and Science, ZACAS Gusau.
A kafin zuwa mai daraja gwamna a wannan makaranta ta ZACAS, ya yanayin ta yake?
Kafin zuwa mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, wannan makaranta tamu, ina ganin akwai wuraren da ko maƙiyinka ko karenka ba ka iya ɗaure shi ka aje shi wannan wurin. Amma zuwan shi, cikin ikon Allah, cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, makarantar mu ta koma kamar Abuja. Domin makarantu da za mu yi gogayya da su suna da yawa waɗanda sai makarantar ta shirya da ƙafafunta. Muna da gine-gine na zamani tun daga hostel, classes da kuma access road na makaranta da aka yi. Ga kuma admin block ne, yanzu haka muna da office, akalla kusan office 80 da aka gyara muna. Saboda haka babu abin da za mu iya cewa mai girma gwamna sai dai mun gode, Allah saka mashi da alkhairi.
Ya yanayin zuwan ɗalibai yake yanzu?
A ɗalibai ZACAS, saboda wannan gyare-gyare da aka yi makarantar ZACAS, mun samu salewa daga NBTE, wanda akalla sun muna accreditation na course guda 11, duka national courses ne. Saboda haka ɗalibai ga su nan tururuwa ɗaya suka yi. Muna ganin ma ƙilan bana ma sai mun kai ga saurin rufe sai da fom, domin ɗaliban da suke ta zuwa ta ko'ina wajen jihar Zamfara da kuma cikin jihar Zamfara.
A ƙarshe, me fatan?
Babban fata na shine, ina kira da kaina da duk wani ɗalibi da duk wani mai hankali da tunani a cikin jihar Zamfara su san masoyinsu, su san kuma wane ne yake son ci gaba. Ba a ɗauki kuɗi a baka ba, ko a sai mota a baka, ko a baka mashin. A'a, a yi maka aikin da zai sa har ɗiyan ɗiyanka su taso su gan shi. Wannan makaranta tun zamanin Sardauna an ka yi ta. Da a ce kuɗi ya yi ta baya mutane da ba a same ta ba. Kuma sai gashi Allah ya kawo mai girma gwamna kuma ya ƙara asasa ta, ya gyara ta.
Sardauna na biyu.
Sardauna na biyu. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala, yadda Allah ya ƙwace mulki ga hannun wanda suka ganin suna da iko, suna iyawa, suka sawa suka hana, ya miƙa ma Dauda Lawal Dare. To muna roƙon Allah ta'ala Ya ƙara mayan mashi da wannan mulki domin ya ci gaba da bankaɗo mana roman mulkin dimokuraɗiyya a cikin jihar Zamfara.
Mun samu jin ta bakin waɗanda aka yi aikin don su, ma'ana ɗalibai.
Sunana Mus'ab Aminu daga nan Zakas, jihar Zamfara. Muna godiya daga mai girma gwamnan jihar Zamfara. Gaskiya ya muna abu sosai, mun gode, mun gode, saboda ga munan ne muna karatu a Zakas 2026, saboda a gaskiya bana can ne duk ba wanda kaka ganin ba su samu result ba, amma dai gaskiya yanzu da zuwa mai girma gwamnan jihar Zamfara mun samu result, result, result sosai. Kuma gaskiya ga yanan muna karatu, muna yawan, kuma muna godiya daga mai girma gwamnan jihar Zamfara. Allah saka mai da alkhairi. Mun gode, mun
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, sunanka?
Sunana Jamilu Abubakar.
A kana karatu ne a wannan makaranta?
Insha Allah wannan makarantar nake. Eh, Zakas.
A kayan zuwa mai daraja gwamnati Dr. Dauda Lawal, ya yanayin wannan makaranta yake?
Gaskiya sai a hankali saboda babu student sosai, saboda ko zakwa makaranta ma har wani zaka je makaranta ta ana mata wani suna can da ana ce mata SS4, amma yanzu ina gaya ma in ka zo yanzu komi ya canza, komi normal, ga abubuwa an canza, an yi sabon building, ga sunan masu kyau sosai. Sannan hatta wurin kwanan ɗalibai, don yi hostel nake, wurin kwanan ɗalibai yanzu normal, komi an gyara, lahiya lau, ba matsala. Yanzu makaranta ta dawo normal. Sannan ta ɓangaren harkar karatu gaskiya ba laifi, saboda muna samun karatu daidai wa daidai da ya dace. Sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya kara ma mai girma gwamnan jihar Zamfara albarka da ƙoƙari wajen akan ƙoƙarin da yake wajen tafiyar da mulkin shi. Allah ya kara mishi wannan, Allah ya kara mishi ƙoƙari, Allah ya tabbatar mishi da alheri.
Haka ma da ƙarshe mun samu jin ta bakin ɗan kwangila ko kuma wakilin ɗan kwangilar da ke kula da wannan ayyuka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So kamar yadda kaka gani, wannan aiki na Zakas, kaga dai yadda yaka tahiya, ka shiga kaga ko ina, kaga quality shi, kaga kuma yawan aikin. So aiki ne wanda ya fara tun daga total renovation na gyaran makarantar. Akwai gyaran hostel guda biyar wanda yake an gama huɗu, ana nan ana kan aikin guda. Akwai computer lab, chemistry lab, CBT center, biology, physics, wanda duka an gama aikin su. Har da ku 'yan jarida akwai naku mass comm wanda an riga an gama. So yanzu haka muna kan an yi accounting, an yi Arabic, an yi legal. So su ma 90% completion insha Allah. Kamar yadda ka ga wannan, almost 80 to 85% admin block shi ma ga yanan. Akwai fencing wanda ake yi na zagaye makarantar gaba ɗaya, shi ma ana na ana yi. Amma ina ma assurance zuwa ga ayyuka duka, akwai classes kwara 20 da aka yi, su ma ana nan almost 90% completion, ka shiga ka gani. So duka wannan aikin muna yin shi ne ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Shi ya ba mu dama, ya ba mu ƙwarin gwiwa, kuma yana bibiyar aikin. So akwai access route wanda yake hanya ce, ka gani, da ba nan gate ɗin makaranta yake ba, amma an juya an canza mata. Za ka ga akwai titi express, akwai inda ya hita guda guda. To duk inda ka hita makarantar, ina fatan wannan makaranta Zamfara State College of Art and Science Zakas Gusau ta samu upgrading saboda wanga aikin zuwa mataki na polytechnic. So ba za ta samu wannan cigaban ba sai da waɗanga gyare-gyaren da ka gani, shi a dalilin ta samu wanga cigaban. So mutanen jihar Zamfara, muna godiya ga His Excellency gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare da ke ƙoƙari wurin gyara harkar ilimi da bunƙasa rayuwa.
A lokacin da kuka shigo wannan makaranta ta Zakas da yanzu kuma kun canza mata fasali, me ya baka sha'awa cikin ayyukan da aka
So abin da ya ban sha'awa lokacin da muka shigo ga makarantar, wala ba ɗalibi 100 ciki, babu shi. So abun burgewa, abun da zai baka sha'awa, yanzu in ka shigo makarantar zaka ganta kamar ana buki.
Maza, mata, matan aure, ma'aikata, duka sun dawo suna neman ilimi cikin wagga makarantar, which is saboda gyara. Da babu gyara, in ka shigo makarantar wani wuri baka ma iya zuwa saboda haki. Amma yanzu da an ka gyara, wani dama yana da mata, yana son ta yi ilimi, bai son ta bar Gusau, Gusau yake, don haka yanzu ya dawo da ita. Wani dama tana aiki ƙaramin mataki, ko namiji na aiki ƙaramin mataki, yana son ya tai karatu, hita garin ya mai wuya. Yanzu ga dama ta faru, duk kaga sun dawo. In ka zo lokacin da ake karatu, in ba Lahadi ba, za ka ga makarantar ta cika sosai, ana ta hidimar karatu. So ba abin da ka burge ni irin haka. Gusau wanga yana ɗaya daga cikin ci gaban da Gusau ta ƙara samu da jihar Zamfara baki ɗaya.
Da ƙarshe, wannan gwamnati wani irin fata alheri za ka?
So fata alherin da muka ma da gwamnati bai misaltuwa. Muna roƙon Ubangiji Allah ka ba shi dama daga nan har shekara 6 gaba. Insha Allah duk wanda ya saba zuwa Zamfara sai ya yi mamaki yadda Zamfara za ta zo. Ina da yaƙinin haka nan, tunda ko yanzu ayyukan da anka bayar cikin jihar ga, wallahi duk Najeriya ba inda anka ba da su gwargwado. So muna mai fata alheri, kuma Allah ya sa ya cimma ƙuduri nai. Allah shi ba mu nasara duk ga abin da mun ka tunkara na ci gaba wannan gwamnati.
To jama'a, duka-duka kuma iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a wannan sati a cikin wannan shiri namu na Gani Ya Kori Ji. A madadin shugabannin wannan gidan talabijin na jihar Zamfara, wato ZTV, sai ni kuma da na shirya na gabatar, Rabi'u Abubakar, nake ce da ku mu haɗu a wani shiri na gaba. Sai an jima.
Wani kwai bai gane ba. Dodo ya kwashe kayansa. Yi zaman ka, yi kira sanata ya tsaya ma. Ai, Dauda. Bakin gulbi ba wajen wasan yaro ba. Dauda, kashin bakin kura mai kana abokin gaba. Dodo ya kwashe kayansa. Mai dokan bacci.
My oga, welcome, sir.
We need to look at this report.
What can we offer you?
Don't worry.
Huh? Mr. Chef, it's a two-finger crush.
Pass the beef and crayfish.
With Mr. Chef, a simple crush turns meals into culture and moments into memories.
This is the true taste of home.
And culture.
Chef of life.